ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 21 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan bakwai shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 247 da shida, kuma muna nan akan tafsirin ayoyin riba, allazina ya'kuluna riba, aya ta 275. Kafin mu shiga, akwai dan uwanmu da yake zuwa nan tafsiri a duk sati da sauran darussa da ake yi a nan da wasu wurare, yakan fito da iyalinsa su taho. Wancan satin an tashi, wani mai mota ya kaɗe su, har iyalin nasa ta samu karaya. Sai mu musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah subhanahu wataala ya tashi kafaɗar su, Ubangiji ya kawo musu sauƙi, kuma ya sanya wannan ya zanto kafara gare su. Allah subhanahu wataala ya kiyaye gaba, marasa lafiya duka Allah ya ba su lafiya. Akwai tunatarwa dangane da Sautul Haq. Muna ganin ‘yan uwa da suke ta turo taimakonsu ko yaushe, muna musu addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su gwaggwaban lada akan abin da suke yi. Allah ya ƙara albarka a cikin dukiyoyinsu da rayuwarsu da zurriyarsu. Kuma muna sanar da ‘yan uwa cewa wanda ake karɓa a nan, na jin wannan sati ne ko kuwa sati mai zuwa, sati mai zuwa insha Allah, wannan satin da mai zuwa insha Allah, da fatan Allah subhanahu wataala zai ba da ikon taimakawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi daga kaburburan su ba sai kamar tashin mutumin da shaydan yake bige shi da hauka. Zalika, haka zai faru da su, bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba, domin sun ce a ciniki ko kasuwanci kamar riba yake. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah kuwa ya halatta kasuwanci ya haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Faman ja'ahu, to wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsu sai ya bari, sai ya daina, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya wuce ya zama nasa. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa na ga Allah. Wa man ada, wanda ya kuma komawa daga baya, Fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ma'abota wuta, su masu zama ne a cikin ta dindindin. A satin da ya gabata muna kan gabar fadar Allah subhanahu wataala wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki ya kuma haramta riba. Mun ambaci magana ko bayanai akan masu ƙoƙarin su kwatanta riba da wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya halatta na mu'amaloli, wanda muka nuna akwai bambanci tsakanin riba da waɗannan mu'amaloli. Babu ta inda za a yi riba ta yi daidai da waɗannan mu'amaloli. Masu ƙoƙari su kwatanta ta da mudaraba ko da ijara, duk wannan ƙoƙari nasu ba zai dace da mizani na ilimi ba. Idan ka dubi kowace mu'amala za ka ga cewa daban take. Allah subhanahu wata'ala ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Ibn Taymiyyah, kamar yadda muka ambata wancan satin, yana cewa da yawa daga cikin malaman zamaninsa suna cewa ba su san hikimomin da suka sa Allah ya haramta riba ba. Wannan ko haka yake ga da dama daga cikin malamai da suka gabata, ba sa bayani akan hikimomin da suka sa Allah ya haramta riba, sai dan abu kankani. Saboda me? Saboda a wancan lokacin ribar bata fantsama ba ta yaɗu ko ina, mutane ba su zo suna rayuwa cikin ta dumu-dumu ba. Shi yasa da dama daga cikin mafasid, barnannaki da suke cikin riba, ba a hango su ba. Amma bayan riba, mu'amala da riba ya zama wani yanki ne, kai ya zama wani rukuni ne daga cikin rukunin tattalin arziki na zamani. Sai abubuwa suka yi ta bayyana na illolin riba da barnar da take yi wa tattalin arziki da barnar da take yi wa zamantakewa, wanda malamai da dama da suka yi rubuce-rubuce akan riba suka ambaci wasu fuskoki na waɗannan illoli da waɗannan barna da take cikin riba, wanda za mu ambaci kaɗan daga cikin abubuwan da marubuta akan harkar riba suka ambata na cututtukan da suke cikinta da illoli da irin barna da take wa tattalin arziki da kuma zamantakewar al'umma. Abu na farko daga cikin illolin riba, wanda yana da cikin hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya haramta ta, a riba akwai amfani da buƙatar masu buƙata. Wato ganin wani yana cikin buƙata yana son taimako, to sai a yi amfani da wannan buƙatar tashi domin a tatsi dukiyarsa, ko yana so ko baya so, wanda har takan kai a bashi bashin nan ya nunnunku ya nunnunku ya fi ƙarfin ɗaukansa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kira adhafan mudha'afa. Saboda yayin da ya zo buƙata ta sa shi ya ranci kuɗi, aka sa masa kuɗin riba a kai, ya zo kuma lokacin da aka yanka ya biya ya kasa biya, a wancan lokaci sukan ce wa mutum imma tusaddid wa imma turbi, ko ka biya ko kuma a ƙara maka ribar da take kai. Saboda haka ba shi da yadda zai yi sai ya ce to a ƙara masa. Zuwa wani lokaci bai kuma samu ba, in ya dawo a kuma ƙara masa. Da haka da haka har ribar ta yi ta hauhawa ta ninninka uwar kuɗin da ya karɓa rance. To kaga anan akwai amfani da buƙatar masu buƙata domin a tatsa abin da yake tare da su, wanda wannan illa ce wacce ke mai muni. Sannan abu na biyu a cikin riba akwai akhdhu amwalin nas bighairi iwat, shine abin da Allah yake cewa bil batil. Galibi kakan karɓi wani abu na dukiyar mutane a makwafin wani abu da za ka yi musu, ko kuma in su suka ga dama suka baka bi tibin nafs. Amma ita riba karɓar kuɗin mutane ne ba tare da wani abu da yake makwafinsa ba, kamar da muka yi bayani a baya. Saboda haka wannan abu ne da zai shiga cikin aklu amwalin nas bil batil, wanda ya saba wa abin da aka sani na mu'amala tsakanin mutum da mutum. Abu na uku daga cikin irin munanan illolin riba, riba takan jawo a yi ta tara kuɗi ana taskace su ba tare da an fito da su ba cikin al'umma, al'umma ta amfana da su, domin an mai da dukiyar ta koma kadara. Saboda haka masu mu'amala da riba, masu cin riba, masu kasuwancin riba, Dukiyarsa a ajiye take, ba za a fito da ita ba a yi sana'u, ba za a fito da ita a yi noma ba, ba za a yi kasuwanci da ita ba, sai dai kawai a riƙa kawo ana ba wa mutane ga wanda zai iya karɓa, wanda ba zai iya karɓa ba kuma ana ajiyewa. Saboda haka kullum kuɗin suna taskace su ne ba tare da suna fito da su suna sa su a cikin wasu sana'o'i da mutane za su yi ba, har ma mutane su samu ayyuka. Kaga wannan illa ce ga tattalin arziki, yayin da dukiya za ta zama an taskace ta ba a fito da ita ba, tare da cewa fito da ita zai taimaka wajen sana'u su haɓaka, wajen kuma a samar da mutane aiki. Sannan abu na huɗu daga cikin irin illolin riba, riba tana sanya kimar kuɗi kake mu'amala da shi ta ruguje, domin za ta riƙa ci baya, domin yayin da shi kuɗi aka mai da shi kadara, ya zama na kamar kadara, kamar da kake sayar da yadiddukanka ko kake sayar da abinci, to shi ma kuɗi in ya zama yana hawa yana tashi kamar a mu'amalar riba. Yau a ce ribar ta ƙaru, gobe ta yi ƙasa, kaga kuɗi ya koma kamar kadara. To yadda riba take wato yawo a cikin al'umma, cikin dukiyar al'umma, to kuɗin an ko an mai da shi ya koma kadara. To wannan zai sa kimar kuɗin kuma ta ragu, kimar kuɗin za ta riƙa raguwa. A shi kuɗi kamar yadda aka sani, al'asman, duk abin da aka ce masa kuɗi ne, shi ana samar da shi ne domin ya riƙa ba da kimar abubuwa, a riƙa gane kimar abu, yaya za a faɗi kimar wannan abu, ya za a faɗi wannan riga ya kimarta, wannan hula ya wannan takalmi ya kimarsa. Shi kuɗi shi yake tantance kimar abu, amma shi a karan kansa ba kadara ba ne da zai zama ana cin riba ana asara a kansa, sai dai ya zama shi mai hukunci ne tsakanin abubuwa daban-daban. Abu Hamidul Ghazali a cikin littafin Ihya Ulumuddin ya yi magana mai kyau dangane da ni'imar Allah subhanahu wata'ala wajen samar da kuɗi. Yake cewa kuɗi samar da shi wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala, wanda da shi ne tsayuwar wannan rayuwar duniya takan samu tsayuwa. A shi kuɗi a karan kansa, in ka kalle shi a karan kansa ba shi ke da kima ba, a karan kansa ba da kima. Kimarsa shine zamantowarsa kuɗi ana auna abubuwa da shi, amma shi inda za ka ɗauke shi a karan kansa ba wani amfani zai maka. Yanzu da a ce naira ko ma mu ce dala, don ita ce aka fi ganinta da daraja, a ce dala za a zare mata wannan samaniya ɗin, a ce maka yau an waye gari a ce dala ba kuɗi ba ce, dala kamar sauran takardu take. Na tabbata in aka baka buhun daloli an baka kayan banza, domin ba su san me za ka yi da su, ba abin da za su yi maka. Sauraka shi kuɗi a karan kansa ba daidai yake da a baka filaye ba, ba daidai yake da a baka raƙuma ko shanu ko abin nan ba. Wannan in kana da shanu ko ba komai ka ci kayan ka ci ka sha nono. Amma aka baka dala aka ce amma fa ba kuɗi bace yau, an daina amfani da ita a matsayin kuɗi, ka gaya min me za ta yi maka. Saboda haka ita a karan kanta, shi kuɗi a karan kansa bai da garat. Amfaninsa shine a iya kimanta abubuwa. Mutane kowa yana da buƙatarsa. Cinikin furfure kaɗai ba zai yiwu ba, ce ba ni gishiri in baka manda. Saboda misali yanzu kai kana da huluna, wani yana da riguna. In kana da hula yana da riga, kana son hularsa, kana son rigarsa yana son hularka, to za ku iya furfure da shi. To amma shi man aka zo wajen furfuran za a iya samu matsala, domin kai za ka iya cewa rigarka tafi daraja, shi kuma ya ce hular nan tashi da kake gani ba fa kamar sauran huluna ba ce. To za samu saɓani. To menene zai raba gaddama tsakaninku, wanne fi daraja? Shine kuɗi. Shi kuɗi shi kuma shine zai zama tsakiya, zama kamar mai hukunci, domin idan da kuɗi to za a ce to kai hularka za ta yi nawa, kai kuma rigarka za ta yi nawa. Kaga anan shi kuɗi aikinsa kenan. Sai ka ce kai rigarka za ta yi 10,000, shi kuma ya ce to ainihin hular na 18,000 ce. Kaga shi kenan ya kasa ka. To amma da ba kuɗi, to ba za a iya santance, sai dai ku ta rikici. Ko misali wani yana da raƙumi, kai kana da turare, Yana da raƙumi, kana turare, sai kuke so ku yi furfure. To ya za a yi a gane kimar raƙuminsa da kimar turarensa? Kai ka iya cewa turaren nan naka ba fa na irin ko ina ba ne, wannan sai an je birnin aljanu ake samunsa, ba turare ne zai iya. Shi kuma ya ce ka dubi girman raƙumin nan, kai wata ƴar kwalbar ka ƙarama ka ce. Saboda haka za ku iya samun saɓani wajen furfure. To amma idan akwai kuɗi, to shine zai ba da kimar kowanne daga ciki. Saboda shi kuɗi wani abu ne da yake zama kamar mai hukunci tsakanin wasu abubuwa biyu waɗanda suke saɓani. Wasu abubuwa biyu suke saɓani, da shi za a iya gane cewa wannan ga martabarsa ga kimarsa, wannan ga matsayinsa ga kimarsa. Saboda wannan shine amfanin kuɗi. A sannan wani lokaci tana yiwuwa da kai da shi, kai mai huluna da shi mai riguna, kai ba riguna kake so ba, kai abinci kake so, shi kuma riguna gare shi, shi kuma da yake da riguna ba huluna yake so ba, wataƙila shi abin hawa yake so. To kaga furfure tsakaninku ba zai yiwu ba, saboda kowa yana da abin da shi ɗan uwansa yake buƙata ba. Kai kana da huluna sun maka yawa, kana son wanda zaka yi, shi kowa yana da riguna sun masa yawa, yana son wanda. To saura ka furfure a tsakaninku ba zai yi ba don ba mai buƙatar abu. To amma idan akwai kuɗi, to zaka iya zuwa ka sayar da hularka, ka karɓi kuɗi ka zo ka sayi abinsa, shi ma ya sayar da nashi ya karɓi kuɗi ya zo ya sayi naka. Kaga kuɗi ya taimaka wajen buƙatar kowa ta samu. Saboda haka shi wannan shine aikin kuɗi. Shi kuɗi a karan kansa ba shi da wata darajar da sauran kadarori suke da shi, shi yasa shi ba a sai da shi, ba a sa shi kadara. Da zarar aka sa kuɗi kadara, ya zama na zai hau, zai tashi, zai hau kamar irin wannan yan crypto ɗin nan. A ce kuɗi ne amma zai hau ya tashi. To wannan ba caca ce, ba kasuwanci ba ne. Domin aka baka da crypto yau, da za a ce wannan coins da za a baka, da za a ce wannan coins da za a baka yau, a ce babu wani wanda zai saye shi, ba wanda zai karɓe shi, ba za ka amfana da shi ba. Ba kamar misali a ce kana da laptop ɗin nan ba ne. Laptop ɗin nan in kai sai da laptop kake, aka ce ba za ka iya amfani da ita, za ka iya amfani da ita, za ka iya ba mu wani amfani da ita. To wannan shine amfanin ita kadara. Ita kadara tana da kima a karan kanta, amma shi kuɗi yana samun kwava ne ko dai daga gwamnati ko daga zinari da azurfa da ake ajewa. To amma yanzu kamar yadda kuka sani, duk kuɗaɗe yanzu kusan an cire musu wannan kwava ɗin da suke da shi. Da can kuɗaɗe duk da ake da shi suna mallakar, yana wakiltar abin da ƙasa take da shi ne na gwalagwalai da azurfa. Amma yanzu kusan an cire wannan, babu wannan. Yanzu kawai maganar dala ake, maganar dala ake. Yau in aka ga dama, yau aka daga dama aka ce dukkan takardun kuɗi da suke hannunka ba kuɗi ba ne, shi kenan fa ka tsiya ce. Amma da a ce zinari kake da shi ko azurfa ko kana da filaye ko kana da abin nan, ba ranar da za a ce an tsiyata ka, sai dai in zuwa za a ƙwace abin daga hannunka. Amma ba wanda zai ce ya yi declaring yau azurfa da zinari ba su da kima, ba su daraja. To wannan shine bambancin abin nan. Tattalin arziki a yanzu ya koma wani abu wanda yake kawai a iska, abu ne a iska, kuma yana da haɗarin gaske. Ba a san nan gaba mai waɗannan Yahudawan suka shirya ba. Yanzu ka mallaki miliyan 100, miliyan 200, duk miliyan 200 ɗin nan duk lambobi ne fa kawai a wayarka, kai baka taɓa ganin su ba. Sai dai in kana da buƙata ka je ka tatso daga banki ka yi buƙatar ka, amma sauran duk wannan lambobin da suke wayarka su ne kuɗinka. Yau in aka wayi gari duk wannan system ɗin ya yi collapsing, ba inda za ka je ka ci kana da dukiya. Saɓanin wanda yake da shanu da wanda yake da gonaki, da kaga shi ba wani abu da zai collapsing ya zama ba da dukiya. Saboda haka so system ne na Yahudanci mai haɗarin gaske, wanda ba a san nan gaba mai za su shirya mana ba. Allah dai ya kiyashe mu. Kowa ya abin nan yanzu a ce wa ya fi kuɗi a duniya, za a faɗi sunan wani a ce shi ya fi kowa kuɗi ko a Afirka ko a duniya ko abin nan, shi ba bai taɓa ganin kuɗinsa ba. Yadda kake ganin alat in kai ma'aikaci ne an baka albashi, wannan lambobin da za a sa maka 100,000, 200,000, 300,000, Shi ma haka ake gaya masa kuɗinsa, amma ba inda zai je ya gansu da idansa, sai dai buƙatarsa sanda ta tashi ya ciro wasu daga cikin kuɗi ya abin nan. A lokacin da aka yi COVID-19 bara, haka Amerika suka yi ta raba kuɗi, amma fa babu shi a ƙasa. Kawai 'yan ƙasa aka yi ta musu alert, an turo maka dala 500, an turo maka dala 1000, amma fa su kansu ba su da shi a ƙasa. Kawai lambobin ne aka yi ta raba kuɗi, aka yi ta raba kuɗi. So shi kuɗi a karan kansa ba kadara ba ne. In ya zamanto kadara ne da zai tashi da yadda kadara take tashi ta sauka da wuri-wuri, ka ji yanzu an ce maka abu kaza ga yadda ake, kana komawa sati ɗaya sati biyu sai a ce ina yanzu sai ka ƙara kuɗin fiye da haka, sai ka ninka kuɗin. To in ya zama kuɗi da ake kimanta abubuwa da shi bai da dabt, to ka ga mai yadda za a yi su abubuwan da ake kwatantawa da su su samu wani abu tsayayye, ba samu tsayayye ba. Saboda haka shi ba a san kuɗi a ce ya hau ya sauka, ya hau ya sauka. Da zarar zai hau ya sauka, ya hau ya sauka, to shikenan an tashe shi daga martabarsa ta kuɗi ya koma kadara. Kuma ba zai zama kadara ba da gaske, dan shirme ne, saboda in an baka da shi a matsayin kadara ba za ka amfani da shi ba. To shi yasa suke cewa Ibn Taymiyyah yake cewa ad-darahim wad-dananir hiya asmanul mabi'at. Dirhami da dinari ce waɗannan kuɗaɗe ne da ake sayan abubuwa da su. Wasamanu kuɗi kuwa huwa al-mi'yaru alladhi bihi yu'rafu taqwimul amwal. Ce shine ma'aunin da ake sanin kimar dukiya. Fayajibu an yakuna mahdudan madbutan la tarfa'u qimatuhu wa la tankhafid. To ya kamata ya zama wani abu wanda yake kayyadajje, iyakantacce, wanda kimarsa ba za ta riƙa hawa ba tana sauka. In ya zama kimarsa tana hawa tana sauka, to ba zai iya ba da wannan abin da ake so a samu na tantance abubuwa ba. Shi yasa riba yau za ka ga riba ta tashi gobe ta yi ƙasa, wanda kuma yana tasiri da faɗuwar shi wannan kuɗin da kuma tashinsa. To wannan yana daga cikin illar riba da take hana daidaituwar farashin abubuwa. Abu na biyar, riba takan jawo kuɗaɗe su koma a hannun wasu 'yan mutane tsiraru. Su 'yan tsiraru su suke su za su mamaye kuɗi. Domin shi adda'in wanda yake ba da kuɗi da riba, mai cin riba, a yadda lissafin yake shi kullum kuɗinsa sai dai su ƙaru. Shi kuma wanda yake ba da kuɗin riba, kuɗinsa sai dai su tashi su koma baya. To kaga bin nihaya kuɗin za su tare a hannun masu ba da ruwa, masu ba da bashi da riba. Waɗancan da suke karɓa kuma kuɗinsu baya zai ci, baya zai ta yi, baya zai ta yi, baya zai ta yi. Shi yasa nazariyar riba idan ka dube ta hatta a yanzu, waɗanda suka fi kowa kuɗi, wanda kusan kuɗin duniya da hannunsu yake, ana neman kowa ma ya koma kawai ma'aikaci ne nasu, yana musu aiki ne. Kusan duka kuɗaɗe suna koma hannunsu ne. Yanzu manya-manyan bankuna da manya-manyan masu kuɗi da suke da shiyas a bankuna na duniya, kusan su ne suka mamaye kuɗaɗen duniya. Hatta manya-manyan kamfanoni da manya-manyan masu kuɗi waɗanda ake cewa suna da kuɗi, duk yawanci kuɗaɗen nasu na waɗancan ne aiki kawai suke musu. Domin za ka ji cewa dukkan wani abin da ya zo da shi, to za su tare shi su ce to za mu baka kaza a cikin wannan project naka. Saboda ka masa tayin wasu maƙudan kuɗaɗe wanda za su sanya shi ya karɓi wannan, kaga ya zama shi ɗan aikinsu, duk kuma kuɗin da ake karɓa kusan su ne za su ƙwace mafiya yawansu. Shi yasa yawancin masu kuɗi alal haƙiƙa aiki kawai suke ma wasu a duniya, amma kuɗaɗen ba nasu ba ne. To saboda haka za su yi ta tatsar riba ne, suna jefa ta a cikin, tana kwarara cikin aljihun masu cin riba. Abu na shida, system na riba na tattalin arziki wanda aka kafa shi akan riba yana sanya alaƙa tsakanin masu dukiya da masu kasuwanci ko masu sana'a, alaƙa tsakaninsu kamar alaƙa ce ta caca, ta masu caca. Domin shi wanda zai ba da bashin da riba, kullum tunaninsa yadda zai samu ribarsa ta ƙaru fiye da yadda Kake zato. Kullum ƙoƙari zai yi interest ɗin da zai samu akan wannan harkar da zai baka bashi, interest ɗin sai zama da yawa. Kullum tunaninsa kenan. Saboda haka wani lokaci sai ya riƙe kuɗinsa, ya hana ɗan kasuwa ko ‘yan kasuwa ko masu kamfaninnika, ya hana su bashi har su ji sun matsu. Yayin da matsuwa ta yi matsuwa, to kuma shi sai bisa sharaɗin da ya sa. Sauraka zai sa musu ruwan kuɗin ruwa fiye da yadda kake zato, fiye da yadda kake zato. Yanzu kamar yadda wani yake gaya mun, interest a Najeriya ta fita ko ina muni. Interest a nan Najeriya ta fita ko ina muni. Ya ce sun je wani taro, suna wani ya tashi daga nan Najeriya yana bayanin irin yadda interest yake a bankunan mu da wanda suke saurare sai suke ga kamar kawai shaci faɗi yake, ba gaskiya yake faɗa ba. Sai ba an gama taro suke hira da wani, ya ce wai wannan abin da yake faɗa haka ne? Ce haka ne. Ci kai, abin naku da mu ne. Saboda haka shi kullum zai yi tunanin ya samu akbar fa'ida, ya fi ka morewa, ya samu fiye da yadda kake tunani. Don haka wannan zai sa ya riƙa matsi kuɗinsa ta yadda kai kuma buƙatar ka za ta tsananta na son kuɗi. Wannan zai sa shi kuma ya sanya sharaɗinsa yadda yake so. To saboda haka idan ya riƙe kuɗinsa, masu harkar sana'a, masu harkar kasuwanci da abin nan, ayyukansu dole za su tsaya. Ta hadari ne ko? Ayyukansu za su tsaya, sana'arsu za ta tsaya. In kamfanoni ne, ma'aikata ma za a rage ma'aikata. Zai zanto a kamfani yana ta koran ma'aikata domin baya da kuɗi a hannunsa. Don haka abin da yake san'antawa, abin da yake fitarwa na sana'a, kayayyakin da yake kerawa sun yi ƙasa. Don haka ma'aikata dole ya ta rage su. To idan suka ga haka, to sai su kuma su dawo sai su rage rate ɗin, wato ribar da suka sawa bashin. Saboda haka sai kuma mutane su dawo su ci gaba da karɓar bashi. To saboda haka kusan keke da keke kullum ake, kamar ɗan caca da ɗan caca, kowa ƙoƙari yake ya zai ciwo daga wannan, shi ma ƙoƙari yake ya zai ci daga wajensa. Sannan abu na bakwai daga cikin illar riba, masu sayan kayayyakin amfani, wanda suke sayan kayayyakin amfani na yau da gobe, consumers, ce consumers, yawanci su suke biyan farashin riba da wasu suke ciyowa. Domin waɗanda za su zo su buɗe kamfani ko su zo suna san'anta wasu abubuwa na sayarwa, ba daga aljihunsa za su biya farashin ribar abin da suka ciyo ba, sai dai daga aljihun waɗannan ƙananan masu saya domin su yi amfani da shi. Saboda me? Saboda za su ƙara kuɗaɗen kayan, wanda ƙarin kuɗaɗen kayan nan shine ribar da suka ci, ta yadda kuma wannan riba za ta riƙa zirarewa tana koma aljihun masu cin riba. To kaga daga cikin illata cutar da ƙananan mutane da suke sayan kayayyaki, har kullum abin zai kai ya komo ya dawo kansu. Abu na takwas, hatta basussukan gwamnatoci, hatta basussukan da gwamnatoci suke ciwowa daga wasu bankuna na duniya domin yin manya-manyan ayyuka da ake cewa capital projects, yin tituna ko yin makarantu ko asibitoci da sauransu, za ka samu cewa talakawa su suke biyan wannan ribar da su waɗancan bankunan na duniya suke sa musu. Saboda ba za su ba su sukan ba sai sun sa musu sharaɗa, wanda kuma kowane sharaɗi zai shafi rayuwar talaka ne. Saboda za su yi musu yadda kuɗin da za su riƙa karɓa, kuɗinku da zai zama kuna samu kuna ajiyewa a foreign reserve, zai zama kullum yana ƙara yawa ko yana taruwa, wanda su kuma daga nan suke tatsar ribarsu. Tuna an san duk wanda ya ci bashi, ribar ba ta biyowa. Ƙananan ƙananan basussuka, a yanzu ka ga irin bashin nan na mortgage da ake bayarwa, irin ba mutum gida da sauransu, wani sai ya shekara 20, 30, wani har ya yi ritaya bai biya kuɗin gidan ba, har ya yi ritaya bai biya kuɗin gidan ba. Sai dai in ya kasa ya rasa yadda zai yi, daga ƙarshe ya yi ritaya, Amma still kuɗin da aka ɗora masa, kuɗin fa wataƙila bai wuce gidan, wataƙila an ce miliyan 3 ana zara, amma saboda ribar da take hauhawa har ya gama aiki bai biya ba. Ƙarshe sai dai je ya sayar da gidan, ya je ya biya su, ya riƙe canjin, ya je ya nemi wani abu. In ya isa ya saya masa gida, in bai isa ba, yanzu duk shekarun da yana jin yana da gida, ashe ba gida, gidan haya yake zaune. To wannan ƙaramar riba, bare kuma babbar riba irin wacce ƙasa za ta je ta ciwo, ka gaya mai yadda za ta biyu. Shi yasa za a yi shekara da shekaru ana tatsa arzikin ƙasar, sai an jiga ta ku, kun galabaita, kun wahala, kun wahala, kun wahala, sai a zo a yi wani taron banza a duniya, sai a ce an yafe wa ƙasa da ƙasa bashinta. A ce an yafe muku bashinku. Wani bashi? Bashi kun shekara 20, 30 kuna biya, amma har yanzu bai biyu ba, kuma so ake ku yi godiya ku ce an yafe muku basussukan da ake bin ku. Ba kuma wani bashi ba ne, wannan interest ne da yake ta hauhawa akan abin nan. Saboda haka yayin da ya zanto za a karɓi bashin nan, dole sai an sanya wa ƙasar sharuɗa, za ta cire subsidies, za ta tallafi da take ba wa 'yan ƙasa na sayan wasu abubuwa kamar man fetur da sauransu. Za ta ƙara haraji, za ta ƙara haraji ba don komai ba, su cire subsidy, kaga dukiyar da take samowa daga waje, tunda ta cire subsidy, kaga ba za ta tafi a batun tallafawa talaka ba. Don haka za su ci gaba da zama a foreign reserve, inda kuma nan suke zukar kuɗaɗensu. Sannan an ƙara maka VAT akan abubuwa, an ƙara maka haraji akan abubuwa. Saboda haka yayin da suka ce tattalin arzikin ƙasa kaza yana kyautatuwa, ma'ana foreign reserve ɗinta yana hawa, yana ƙara sama, to talaka kuma yana cin wahala ne. Kun ga a kwanan nan na ga bayanin Bankin Duniya na cewa tattalin arzikin Najeriya yana kyau. Ka duba fa bala'in da ake ciki. Amma wallahi cewa suka yi tattalin arzikin Najeriya yana ƙara kyau, yana ƙara inganta. Ingantar shine kuɗin da yake aka hana talaka ta hanyar sharuɗan da aka ɗora wa ƙasar, suna ganin foreign reserve ɗin Najeriya yana sama, wanda shine kuma su abin da suke buƙata. Saboda haka ba ruwansu. Shi yasa in dai za su ce ƙasa kaza tana jin daɗi ko ta ci gaba, to ɗan talakan da yake cikin wahala yake sha. Saboda haka yawanci talakawa su suke biyan kuɗin ribar da ƙasashensu suke ci, domin kuɗaɗen da za a yi musu aiki ne ko kuɗaɗen da ake tallafa musu ne shine ake janyewa ya koma ya zama shine interest ɗin. Haka in aka yi haka, ƙasa ana ta tatse ta, ana tatse ta, kuma kuɗaɗen suna ta hawa, ƙarshe ba a yi sa'a ba wannan ƙasar daga ƙarshe ta zo ta yi collapse. Abu na tara daga cikin illolin riba, riba takan sa wa masu cinta tsananin kwaɗayin tara kuɗi ta kowane hali, su yi wato ƙazamar abin nan, ƙazamtacciyar dukiya, su tara ƙazamar dukiya. Saboda me? Saboda zuciyar za ta ƙeƙashe, babu maganar kyauta, babu maganar ihsani, ballantana a baka bashi dan Allah, ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan mai cin riba kullun zuciyarsa tunanin yadda zai tara kuɗi yake, ba tunanin yadda zai taimaki wani ba. Maganar ihsani ko kyauta ba ta gabansa. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wataala a wurare daban-daban yana hada riba ya kushe ta, sai kuma ya bi sadaka, saboda kishiyoyi ne. Duk mai riba to ba zai yi maganar sadaka ba. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, wa ma ataytum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Saboda kishiyoyi ne. Saboda haka riba wani abu ne da yake haifar da yanke mu'amala ta kyautatawa tsakanin mutane. Waɗanda suka rayu a cikin harkar riba, to babu maganar kyautatawa tsakanin mutane, tsakaninsu da mutane. Abu na goma, riba tana jawo husuma da rigingimu tsakanin masu akwai da marasa shi. Waɗanda suke da shi da wanda ba su da shi, to akan samu rikici. Domin dukkan al'ummar da take ta'amuli da riba, ya zanto riba shine hanyar mu'amalarta, to wani al'ummar zaka samu babu tausayi a cikinta, babu rahama, babu wanda zai yi taimake ka sai idan ya san cewa yana da wata maslaha a ciki. Duk wani abu da zai maka na taimako sai ya tambaye ka me shi, me zai samu shi, me Me percentage? Kaga wannan zai sa al'ummar ta koma al'umma ce take zaman dan marina, zama na kiki juna, wanda mun ga irin haka a wasu gurare shi ya kyawu har su talakawa waɗanda ba su da shi su yi bore, su yi abin da ma zai cutar da maslaha ta su masu akwai, ta su masu wadata, kamar yadda ya faru a abin nan a bore ko zuwan juya hali na 'yan gurguzu da suka yi yayin da ya zanto a abin nan tsari na jari hujja ya buɗe wa masu cin riba ƙofa. Riba ta yi tsanani a cikin al'umma har ta kai al'umma talaucin tana ta karuwa, wanda wani talakawa suka fito da sunan gurguzu suka yi bore ga tsarin jari hujja, wanda har ya kai ga kafuwar tsarin jari hujja a wasu ƙasashe kamar tarayyar Soviet da China, wanda wannan mulki kuma na jari hujja shi kuma ya zo ya ƙwace dukiyoyin masu kuɗi aka raba kamfaninnika, babu wani wanda zai iya mallakar wani abu ya ce nashi ne. Kaga riba ta jawo rigima tsakanin talakawa da kuma waɗanda suke da wadata. Saɓanin zakka misali, zakka sai ta ƙara soyayya. Kana da wani wanda yake gwarku duk sanda yayi zakka zai kira ka ya baka, dan me ba za ka so shi ba? Ka so shi. Riba shine abu na 11. Riba tana jawo tsiyacewar da dama daga cikin masu kuɗi, ‘yan kasuwa. Riba tana tsiyata da dama daga cikin ‘yan kasuwa da kuma a tabaqatul wusta, masu tsakatsakin abin nan jari, sukan tsiyace saboda yadda ribar take hauhawa a kansu. Mutum ne yana da ɗan harkarsa ‘yar ƙwarya-ƙwarya, yana ɗan samun abin da yake samu. Kawai bankunan riba sai su zo su kawo masa, wannan abin da kake yi mun ga kana da ƙoƙari, za mu baka tallafi. Dama haka sunan abin, za mu baka tallafi saboda ka bunƙasa kasuwancinka. Saboda kana jin haka, kana jin haka, kai kuma jikinka yana rawa, za a taimake ka. Da 'yar sana'arka kana yi kuma kana ga fatahi, ka ɗan fara da 50,000, ta kai 500,000, ta kai miliyan 5. A hankali a hankali sai a kai wannan harkar taka za mu baka bashi, za mu baka bashi miliyan 10, sai ka haɗa da naka 5. Saboda haka ana baka ɗan abu kaɗan ya zo ya faru, to kuɗin da ka cinye sai bayan kuɗin da ka karɓa gunsu baka more shi ba, ‘yan biyar ɗin da kake da ita sun ƙwaci, kuma ƙarshe mutum ya tafi kurkuku, don biyar ɗin wannan ba ta biya su ba. Saboda da dama sun shiga kurkuku akan wannan. Akwai mutanen da a ƙasar nan bankuna ne suka tsiyata su, suna nan da yawa, saboda basussuka da suka riƙa basu, ƙarshe aka samu suka zama bankrupt, kuma ƙarshe wasu ma sai a kurkuku aka karɓo su, wasu dalilin mutuwa su kenan. To kuma ba komai ba ne riba ce. Saboda aka baka bashi, daman can ka tsokano Allah da ya ce yamhaqullahu riba, yana wato murƙushe, yana kawar da dukkan wata albarkar da take cikin riba. Ka tsokano Allah da yaƙi, fa'azanu bi harbi min Allah wa rasuli. Sannan kuma gashi ka zo ka haɗu da wata ja'ifa da baka da yadda ka iya, al'amura su lalace. To wannan yana daga cikin sharrin riba. Abu na 12, riba ba mutane ɗaiɗaiku kaɗai take tsiyatawa ba, har ƙasashe. Ƙasashe da yawa akwai wanda riba, ba su sukan riba da suka ciwo daga bankuna na ƙasa da ƙasa, wannan kuma ba su suka riƙa hauhawa, ita kuma hukumar ta kasa biya, daga ƙarshe ta zo ta ɗora wa 'yan ƙasar ta haraji, ta ɗora musu waye, ƙarshe ka ga wannan gwamnatin gaba ɗaya ta yi collapse, saboda jama'a sun kasa haƙuri da irin abin da suke ta sha na wahalhalu. Riba ce ta ja wannan. Daga cikin sharrin riba, abu na 13, a dukiyar ƙasashen musulmi tana hijira ta koma ƙasashen kafirai. Da dama daga cikin waɗanda suke harkar riba, In suka tara kuɗi sukan yi sha'awar kuɗinsu su kai su bankuna na waje, saboda a can an fi mu'amala da riba ɗin fiye da ko'ina. Ta haka da haka da haka masu abin da musulmi suna kai kuɗaɗensu ƙasashen waje, ƙasashen kafirai. Saboda ƙasashen kafirai su tara kuɗaɗen ku kuma nan kuna tsaya cewa in aka yi wani juyin juya hari, wani juyin ɗan wake, su ma cinye kuɗin. Akwai wanda in sun mutu kuɗin ba sa fitowa, sun tafi kenan, an cinye su. To kaga wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da riba take haifarwa. To kaga idan Allah subhanahu wataala ya halatta ciniki, kasuwanci, ya haramta riba, ba wani wanda zai ce innamal bai'u mithlu riba, sai wanda yake mahaukaci. A da can kila ba za a gano ba, amma yanzu da harkar riba ta yawaita, ta shiga ko ina, abin yana bayyana. Kuma waɗanda duk suka yi mu'amala da harkar riba za su gaya maka, irin wahalhalu da suka sha. Allah ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki. Eh, to wani abu?
Idan hadari ya taso sosai a shiga masallacin mata, akwai waje wanda suke tsaye a waje da Allah. Ga sama ma watakila bai cika ba, amma dai can ne ba jama'a, a shiga.
Ba matan ne a ciki?
Ba, ina can ma.
Ta. Allah ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki ya kuma haramta riba. Al-bai' anan zamu ga an sa masa alif da lam wanda yake nufin jinsin ciniki. Ar-riba an sa mata alif da lam wanda take nufin jinsin riba. Wanda wannan yake nuna cewa a waɗannan mu'amaloli guda biyu, ɗaya Allah subhanahu wataala ya halatta ta saboda mutane suna da buƙatar ta, shine harkar kasuwanci. Mutane suna da buƙatar kasuwanci domin kowa ya samu buƙatarsa daga ɗan uwansa. Mu'amala ta biyu kuma ita aka haramta ta saboda irin barnar da take cikinta, ita ce abin nan. Saboda haka anan da Allah subhanahu wataala cewa ahallallahu al-bai'a, yana nufin ya halatta ciniki bi jinsihi, wato jinsin ciniki. Wa harrama riba, ya haramta riba jinsiha, wato jinsin riba, kala kalan riba. Ciniki wasu abubuwa sukan iya shigowa cikin ciniki da za su bata shi, wasu abubuwa sukan shiga cikin ciniki da za su bata shi. Shi yasa ana karanta fiqhu ko littafan fiqhul hadith za ga al-buyu'ul muharrama, akwai cinikayya waɗanda suke haramun ne. Ashe kaga albay anan ba ana nufin kowane ciniki ba, sai ya zama alif da lam anan ba ta istigraqul jinsi bace. Ko da ka fahimci haka, to jin cewa akwai wasu cinikayya da Allah ya haramta, zaka fahimci wa ahallallahu albai'a ana nufin cinikin da yake babu abubuwan da za su bata shi, shi aka hana, shi aka halatta. Yanzu kaga wani cinikin zaka ga abinda zai bata shi a cikin sa yake, kamar kasuwancin giya misali, ko kasuwancin alade. Kaga shi abin karan kansa, ko kasuwancin najasa, ba a sai da najasa, abinda kamar abin nan bayan gidan jama'a ba a sai da shi. Za a iya sai da na dabbobi, taki na dabbobi za a iya sayarwa? Za a iya sayarwa saboda ba najasa ba ne, amma na mutum ba za ka sayar ba. Kamar kasuwanci, kamar ka sai da jini, ba a sai da jini, sai da jini ba halatta. To kaga shi karan kansa abin shi ya haramta kasuwancin. Akwai kuma wanda saboda wani dalili ne ba a wai karan kansa kasuwanci, kamar kasuwanci bayan an kira sallah da juma'a. Idza nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' wa dharul bay'. Kaga wannan ciniki da aka haramta a lokacin, tayu abinda zaka sayar abu ne mai kyau, abinci ne ko ya abin nan tufafi ne ko wani abin da ya buƙata ne. To amma tunda an yi kiran sallah, wannan cinikin ya haramta. Ya haramta ba dan abin da zaka sayar ba, sai dan lokacin da aka ce ka yi ciniki, ka yi ciniki a ciki. Kamar ciniki a cikin masallaci, kaga ko da a ce abin da zaka sayar din abu ne mai halal, to amma a wannan wurin an haramta maka ciniki. Saboda ashe wa ahallallahu al-bai'a, Ba yana nufin kowane irin ciniki ba, ana nufin cinikin da yake ya wofinta daga abin da zai bata shi, shi ake nufi. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala harrama riba, ya haramta riba. Al-aslu a cikin dukkan mu'amala da wasu wata yarjejeniya da za a kulla su ne al-uqud, al-aslu fiha at-tahlil. Al-aslu fiha at-tahlil. Asali dukkan wata yarjejeniya ta kasuwanci, ta mu'amala, shine ta zama halal, sai in an samu wani nassi, in an samu wani nassi da zai haramta ta. Amma in babu nassin da ya haramta wannan mu'amalar, to al'asal shine ta zama haramun. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala haramun shi yake faɗa daki daki, amma halal a dunkule ake faɗarsa. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Haramun Allah subhanahu wataala yana bayanin sa daki daki. Wallahi ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijs. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, har zuwa ƙarshe. Saboda kaga za a zana maka abubuwan da aka haramta, abu kaza, abu kaza, abu kaza, amma halal wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Shi wannan abu a dunkule yake. Allah bai yi bayanin sa daki daki ba saboda yawan sa. Saboda yawan sa, abin da yake halal shi yafi yawa akan abin da yake haram. Abin da yake haram, da'irar haram kuntatacciya ce. Da'irar halal ita ce ba ta da iyaka, iya ganinka. Yanzu ko a jikinka abubuwan da suke halal da yawa, hularka halal ce, rigarka halal ce, takalminka, abin nan, agogonka, gilas ɗinka, alƙalaminka, wayarka, ba su kirgu ba, ba su kirgu ba. Saboda halal suna da yawa, ba zai yi a yi bayanin su daki daki ba, amma haram kaɗan ne. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya yi nassi akan abu kaza ya ce haram ne. Akwai hadari ko? So za mu tsaya a nan saboda ganin hadari. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.